Sauti na shida, tarbiyyar yara, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kenan da buƙatar mu samar da yanayi mai kyau domin tarbiyyar yara. Yanayin nan na abin duniya ne, kamar samar da ruwa da abinci da tufafi da wajen bacci mai kyau ga yaro, ko kuma abin da ya shafi ruhi ne, dasa imani da Ubangiji a cikin yara, dasa son mutane, samar da nutsuwa ta ruhi da ɗaukaka da kuma kamalar ɗan adam ga yara, har a zo lokacin balagar yara da alaƙoƙinsu da kuma matsalolinsu da yadda za a warware matsalolinsu. Wannan yana da muhimmanci sosai. Samar da imani wanda yake mai ƙarfi a cikin yara da kuma dasa musu cewa akwai Allah, akwai lahira, akwai wuta, akwai aljanna, yana daga cikin abin da ya kamata ya kafa cikin kwakwalen yara tun suna ƙanana, domin ya san cewa wannan kyakkyawa da yake yi yana da sakamako mai kyau, munanan da yake yi, ko da ko mugunta yi wa yaro ɗaya abokinsa, ko da cutarwa ce, to akwai fa sakamako a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kada mu ɗauka idan ya kasance babu sakamako molawi, wato zunubi ga yaran da yi wani abu, babu sakamako irshadi. Sakamako irshadi yana nan. Idan yaro ya kasance ya yi laifi ko abin da yake na zunubi, ba a rubuta masa zunubin da zai shiga jahannama, amma akwai zunubi irshadi. Wannan zunubi irshadi zai hana shi kamalarsa ta duniya. Zai iya yiwa ya rayu cikin mummunan ciwo ko talauci ko ƙin samun duk abin da yake buƙata sakamakon zunubi irshadi. Yana da kyau mu samar wa yaro jin cewa shi shine cutar kansa kuma shine maganin kansa. Yana da kyau mu samar wa yaro fomulan nan ta Imam Ali, amincin Allah tabbata gare shi, ta cewa ciwonka yana cikinka baka sani ba, maganinka yana cikinka tare da kai, amma duk ka jahilci wannan. Yana da kyau tun suna ƙanana mu sa musu jin cewa ƙaramin zunubi babba ne. Yana da kyau tun suna yara san cewa ƙaramin laifi babba ne, domin girman wanda ake wa laifin za su kalla, ba ƙanƙantar laifin ba. Kuma lallai mai laifi ƙanana zai yi masa sauƙi ya yi manya. Wannan yana da muhimmanci a ɗora yara akan jin cewa laifi ko mai ƙanƙantarsa babba ne, domin Allah yana gani kuma shi babba ne. Saɓawa babba babban laifi ne, domin da yawa wasu cututtukan sukan bayyana ƙanana ne a farko, amma a hankali a hankali sai su zama manya, sai su zama haɗari ga rayuwar yara. Wannan yake har ga babban mutum. Imam Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, a cikin wasiƙar da yake gaya wa ɗansa Imam Hassan yana cewa zuciyar yara kamar ƙasa ce da take fayau, duk abin da aka jefa mata shi za ta karɓa. Sai na gaggauta koya maka kyawawan laduba kafin zuciyarka ta kashe, hankalinka ya shigaltu da wani abu daban. Wannan yana nuna mana cewa tun farko fayau kamar farar takarda zuciyar yaro take da kwakwalwarsa, duk abin da aka sa ya ginu, to shi kenan fa shi zai girma, shi zai ringa kumbura yana haɓaka har ya zama babba. Wannan ya zo a Nahjul Balaga ta haƙiƙin Subhi Saleh, wasiƙa ta 31. Mu yi ƙoƙari yara su san kawo kansu, domin mafi wahalar abu shine mutum ya san kansa. Akwai wahala sosai a rayuwa ga wanda bai san kansa ba. Idan mutum bai san kansa ba, bai iya ajiye ta mahallin da take ba, to ba za a iya tarbiyyantar da shi ba. Dole mutum ya san cewa shi bawa ne ƙasƙantacce a wajen Ubangiji, shi bawa ne mai buƙata wajen Ubangiji.
Shi bawa ne da Ubangiji yake son ya gan shi da soyayya da ƙauna ga mutane, da rahama, da tausayi, da jin ƙai. Shi bawa ne da Allah yake son ya gan shi mai tausayin al'umma, wanda yake mai kyauta, mai baiwa, wanda yake jin komai na Ubangiji ne, shi kansa na Allah ne. Shi bawa ne wanda yake da haɗari, hassada da mugunta da ƙeta ta shige shi. Wannan zai zamanto ya azabtar da shi a duniya, ya kuma halaka shi, ya sanya shi wutar jahannama a lahira. Shi bawa ne wanda yake dole ya rusuna, kada ya girman kai, kada ya jiji da kai, ya sani cewa shi asalin ruwa ne da ake jefarwa, da gudan jini da ake kyamarsa, da tsokar da da ta faɗo kafin ya zama mutum da an jefar da ita an binne ta a ƙasa. Shi bawa ne wanda ba komai ba ne sai bawa na Ubangiji, wanda ya kamata ya rusuna, ya tuna yadda girman kai da kuma hassada suka halaka Iblis, ya samu la'anar Ubangiji har abada. Hakanan ma za mu ga mutane da yawa sun halaka, sun shiga munanan halaye, sun taɓe a duniya sannan a lahira a wuta, sakamakon cewa suna da munanan halaye, sakamakon girman kai, sakamakon hassada, sakamakon ƙarya, sakamakon saba alkawari. Da yawa mutum ya rasa arziki saboda yana saba alkawari bai sani ba, ko yana ƙarya bai sani ba, ko yana girman kai, ko yana ƙin gaskiya. Yana da kyau a samar da yanayi da yara za su san su suwaye, su san kansu. Babban musibar da take cikin yanayi a cikin ƙasashenmu shine ana rushe rayukan yara ne, ba a haɓaka su. Ana sa musu jin cewa su ba komai ba ne. Ana sa musu jin cewa ba su da wata ƙima. Ana sa musu jin cewa su har yanzu ba ma mutane ba ne. Ba a ba su uzuri, ba a fahimtar da su, ba a zaunar da su, a ilmantar da su. Wannan yana daga cikin babban abin da yake rushe tarbiyya, yake kuma rushe ruhin mutanen manyan gobe. Da yawa yara ba su abubuwan hankali saboda an sa musu jin cewa su ji su ba su da hankali. Lalle yana da kyau a sanar da yara matsayinsu, a kuma sanar da su ubangijinsu tun suna ƙanana, a kuma gaya musu su suwaye. Da wannan ne za a ga sun samu nutsuwa, da wannan ne za a ga sun samu hankali da tunani. Mu kwatanta yara sosai da gidajen da suke tasowa, yaran da suka taso gidan tarbiyya da yaran da suka taso ba abin da suka sani sai doke-doke da faɗace-faɗace da kokaye-kokaye da zage-zage. Mu kwatanta gidan tarbiyyar nan yara guda biyu, mu duba nutsuwarsu da hankalinsu da tunaninsu, mu ga bambanci. Kuma wannan shine zai tasiri har su girma, har su zamanto sun manyanta, amma sai ringa sauyawa yana koma wani abu daban. Wayanda suka taso tun farko da hankali da tunani da neman ilimi za su zamanto gishirin zama al'umma. Tunaninsu da ayyukan zai zamanto abin nema a cikin al'umma. Amma waɗancan koda sun girma, mun ga a zahiri sun daina kokaye-kokaye da zage-zage a fili, amma kuma zai zamanto ruhinsu ba abin da ya sani sai hirar ta ci barkatai a cikin al'umma, har su zama tsofaffi abin da za su yi kenan. Don haka ne za mu ga shari'a mai girma ta muhimmantar da sanin kai. Wannan sanin kai ɗin yana da kyau ya fara tun daga yarinta, tun daga ƙananan shekaru. A yi ƙoƙari yaran su san su mutane ne, su bayin Allah ne. A yi ƙoƙari su san cewa suna da hisabi irin nasu, suna da wuta irin nasu, wuta ce ta musiba da za ta same su iri-iri a duniya, da tawaya da rashin kamala, wanda in yayi tsamari yayi tsanani zai iya tasiri wajen ci gaban su har na lahira. Tun farko ya kamata a shirya su, a sanar da yara muhimmancin sanin kansu, a sanar da su miyagun ayyuka ba su cancance su ba, su mutane ne ba dabbobi ba. Su ji cewa su mutane ne su ma, su ji cewa su ma suna da kamala, su ji cewa aiki kaza bai dace da ɗan adam ba, don haka bai dace da su ba.
Waɗannan suna daga cikin matakan farko da ya kamata su fara shigar ransu tun suna ƙanana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi